Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau, yadda mawaƙiya Jamila Kogi ta tsallake rijiya da baya. Subhanallah. Fitacciyar mawaƙiyar nan da ke Kaduna, Jamila Muhammad, wadda aka fi sani da Jamila Kogi, ta tsallake rijiya da baya ita da wasu abokan sana'arta 'yan garinsu a kan hanyarsu ta komawa jihar Kogi daga garin Lafiya a jihar Nasarawa. Wannan mummunan al'amari ya faru ne a safiyar jiya Juma'a da misalin ƙarfe 11, inda motar da suka shiga ta yi kuɗin bala da su sanadiyyar wata babbar mota. Jamila ta yi wa mujallar Fim cikakken bayanin yadda al'amarin ya faru kamar haka: Assalamu alaikum, abin da ya faru da mu bayan wata babbar mota ne sai wasu mota ta taho a guje. Shi mai babbar motar yana ƙoƙarin taka birki, motar kuma inda direban ya ce zai taka birki za mu shige ƙarƙashin wannan babbar motar, sannan kuma ga wasu motoci biyu su ma suna ƙoƙarin kaucewa. Mu kuma sai direbanmu ya kauce, nan ma kaɗan ya rage mu haɗa jiki da waccan babbar motar. Kaucewar da ya yi sai motarmu ta juya muka faɗa rami. Tambayoyi sun koma sama, sannan tayoyin motocin suka koma sama, sannan motar na ƙasa. Cikin ikon Allah muka samu muka fita daga tagar motar. Babban abin godiya ga Allah ba a samu rasa rai a ciki ba, kuma dama dukkanmu celebrity ne na can garinmu a cikin motar, ni Abdul MC Bash, Halima Kedi, sai wata Hauwa da Felix. Mun taso daga Lafiya za mu tafi Kogi. An gama bikin da muka je. Wannan abin Allah ya kiyaye don mun ɗauka ma ba za mu rayu ba. Gaskiya mun gode wa Allah don babu wanda ya ji ciwo sosai. Ni ce ma na ɗan samu raunuka sanadiyyar farfashewar da gilas ya yi. Sauran ma ba su samu rauni ba, sai dai gajiya. Shi Bilik ne ma mun fita, shi ya kasa fita, sai da muka yi ta kiran sa muna gudu kada motar ta kama da wuta domin man motar yana ta wari. Da ƙyar ya samu ya fito, kuma shi mai motar da ya ja mana haɗarin bai ma tsaya ba, tafiyarsa ya yi. Babban tashin hankali a wurin babu network ɗin waya, don ko wayata sai da alam ɗin ta ya buga sannan na gano inda take. Daga nan aka kwashe mu aka kai mu asibiti a can Lafiya, amma yanzu an sallame mu. Muna matuƙar addu'ar masoya da 'yan uwa abokan arziki. Duk wanda ya zo wurin sai ya yi mamaki yadda aka yi muka fita lafiya daga cikin motar, don sai mutane suka zo sannan aka juya motar kamar yadda za ku gani a hoto. Kuma in Allah ya taimake mu dukkanmu babu mai ihu, sai salati kawai muke yi. Allah kuma ya kiyaye, ba don direban ya kauce ba za mu iya ci gaba ne da wancan za mu iya yin karo ne da wancan motar. To Jamila, muna fatan Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya ba ku lafiya. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel tamu mai albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kan lokaci.